Assalamu alaikum masu sauraronmu a cikin wannan shirin da muke karanta littafin Labarin Lukman. Ga mu a episode na gaba, a yi sauraro lafiya.
A yayin da wannan mutumin ya farka, sai ya nufo waje. Da ya nufo waje, sai ya fito tsakar gida, ya kalle ta da kyau da kyau, ya tabbatar da dare ne, yana ta mamaki. Domin shi tun da rana ne bacci ya kwashe sa. Kenan hakan yana nufin ya kwashe awanni da yawa kenan yana bacci har dare ya yi. Wannan al'amari ya ɗaure masa kai sosai. Da ya shigo ciki, sai ya nufo inda matarsa take domin ya gaya mata duk abin da ke faruwa. Wurin matarsa sai tar da ita ranta a ɓace, ta yi tagumi. Zuwansa ya mata sallama, ita kuma ta ƙi amsawa. Ya yi mamaki matuƙa, ya ƙara yin sallama, ta ƙi amsawa. Ya ce, "Me ya faru ne? Na ta miki sallama kin ƙi amsawa?" Matan nan ta dubi mijinta ta ce, "Wato kai duk abin da nake yi baka gani, sai ka je ka ƙaro wata mata?" Ya ce, "Mata kuma? Ani ban da niyyar ƙaro mata. Wa ya gaya miki kuma wannan magana?" Ta ce, "Oh, kana nufin ƙarya mama za ta maka? Maman ce za ta ma ƙarya?" Mutumin hankalinsa ya tashi, yana ta mamaki, ce, "A mama kuma? Mama ce za ta ce haka? Anya kuwa?
Kai, lamarin nan da sake, gaskiya wannan magana ba daidai kika ji ta ba. Bari ni babu matsala, zan tuntuɓi mama, za mu warware wannan matsalar.
Sai hankalin wannan mata ya dawo, ta ce, "Wai ka ma yi sallah kuwa? Tun ɗazu fa ban tashe ka ba, kana ta bacci mai daɗi haka. Ni ma kaina ban yi sallar magariba ba da ta isha saboda tunanin wannan abin da ya faru. Ni ban ma kula ba har lokacin sallah ya wuce." Mutum ya ce, "Haƙiƙa na yi wani mafarki ne mai abin mamaki matuƙa. Bari in je in sallah dai, in na dawo sai in baki labarin abin da ya faru. Ke ma ki je ki sallar."
Sai suka bazama domin su je su sallah.
Gidansu ya kasance ne a kusa da ƙaramin titin da ya ratsa cikin unguwa. Sai wata mota ta zo ta wuce ta gaban wannan gida. Ashe motar Lukman ce, yana ciki zai tafi wani wuri. A tafe yake a ciki, ya kunna karatu maimakon kiɗa. Yana kukkutsawa kan titunan cikin unguwanni. Da misalin ƙarfe 8:30 ne na dare. Sai ya wuce ta wata unguwa wadda babu mutane sosai, sai wata doguwa hanya kawai da gidaje. Yana cikin tuƙi sai aka kira shi a waya. Sai ya ɗaga ya kara a fatar kunnensa, ya ce, "Halo?" Sai ya ji wata magana a ƙasa-ƙasa wanda ya kasa gane ko wane ne. Karatun Kur'anin motarsa yana rinjayar sautin cikin wayarsa. Sai ya murɗa wani madanni domin ya rage sauti. Da ya rage, sai gano kai har yanzu baya jin maganan nan, sai ya kashe gaba ɗaya karatun. Kashewarsa ke da wuya sai ji murya abokinsa Samir.
Sai ce, "A Samir, ashe kai ne ma?" Samir ya ce, "Maza ya ne, ina zuwa ne, ina za ka?" Lukman ya ce, "Ya kai kasan tafiya nake, bayan alhali ni kuma ban gaya maka ba." Sai Samir ya ce, "A gashi nan ina jin sautin mota." Lukman ya ce, "Kamar ya sautin mota?" Sai ce, "Eh mana, ƙaran iska mana. Eh, za ni wurin wayannan mutanen ne da suka bani bindiga, zan je in ƙaro alburushi, sannan kuma zan musu wasu tambayoyi a kanta." Samir ya ce, "Wayancan alburushan da ka karɓa kwanaki, kana nufin ka ce min sun ƙare ne?" Lukman ya ce, "Eh, ka san ai ina koyon harbi da su ne. Shi yasa ma suka ƙare, yanzu gaba ɗaya saura kaɗan."
Yana cikin tuƙin sai ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," sai ya taka birki. Sai Samir ya ce, "Me ya faru? Lukman, me ya faru?" Sai ce, "A ina zuwa, zan kira ka." Sai kashe wayar. Wata yarinya ya gani a duƙe ta juya bayanta akan titi. Sai ya fito daga cikin motar sai yana, "Ke, me kike a nan wurin? Wa ya kaki nan? Me kike yi a nan?" Lukman ya doso kusa da wannan yarinya. Yana zuwa wurinta sai ga wata kyakkyawar yarinya ce kamar 'yar shekara 6 haka. Sai ta ce masa, "Eh, ɓata na yi, na kasa gane gida, shine na zauna a nan wurin." Lukman ya ce, "Babu komai, me zaki iya tuna dangane da gidanku? Ya sunan iyayenki?" Sai ta gaya Lukman sunan iyayenta, ta faɗi kuma sunan unguwar da take tunanin ne unguwarsu. Lukman ya ce, "Kai, unguwar nan tana da nisa, zan kai ki amma sai da safe. Yanzu barin kai ki gida ki zauna ki huta, kin ji ko?" Sai yarinya ta ce, "To, na gode, kuma ina jin yunwa." Lukman ya ce, "Babu matsala, barin kai ki gida kawai. Bari ma in juya kawai sai in kai ki gida, in ya so sai ki ci abinci daga nan." Yarinyar nan ta dubi Lukman ta ce, "To, ta gode." Lukman ya kama wannan hannun yarinya ya kai ta bakin motarsa, ya sa hannu ya buɗe ƙofar motarsa ya saka wannan yarinya. Kana ya shiga ya hau motarsa ya kuma juya domin ya nufi gida. Tafiya yana mata tambayoyi yanayin yadda gidansu yake da sauransu. Ita kuma wannan yarinya tana ba su amsa daidai gwargwado. Ba a jima ba har suka isa gida. Suna isa gida, Habu mai gadi ya buɗe masa gate sai ya shiga ciki.
Isassa gida ke da wuya ya buɗe hannu ya fito da wannan yarinya daga motarsa, sannan suka yi tafiya suka shiga cikin falo. Da shigarsa cikin falo sai ya je wurin babarsa. Yana tafe ya riƙe hannun wannan yarinya, sai mahaifiyarsa ta ce, "A Lukman, kai da wa kuma?" Sai ya ce, "Eh, ni ma ban sani ba gaskiya, wannan dai na ganta ne a hanya ne ta ce ta ɓata." Mahaifiyar ta ce, "A a a, 'yan nan sanninki, taho taho, zo ki gaya min ina ne gidanku." Yarinyar nan ta zo wurin mahaifiyar Lukman ta zauna akan cinyarta. Sai Lukman ya ce, "A'a mama, gaskiya yunwa take ji, a fara bata abinci ta ci tukuna sai a tambaye ta." Mahaifiyar Lukman ta ce, "Eh, shakka babu haka ya kamata a yi gaskiya." Aka je aka samu abinci aka ba wannan yarinya, aka kai ta aka mata wanka, aka sa mata kaya, aka dawo da ita aka zaunar da ita ta huta. Sannan sai aka zo ana mata tambayoyi akan unguwarsu da kuma gidansu da sauransu. Yarinyar nan ta kwashe duk abin da ta sani na game da gidansu da tarihinta ta gaya wa mahaifiyar Lukman. Lukman yana gefe yana sauraron ta. Yanke shawara washe gari za su je su kai ta gida. Amma kafin nan ta kwanta ta huta, sai washe gari sai a kai ta. Baban Lukman ya dawo aka kwashi labari aka gaya masa, sai ya ce, "Eh, kun kyauta gaskiya, hakan yayi." Da dare ɗan yi kaɗan sai aka kai yarinyar nan ɗakin ta domin ta kwanta. Aka kuma ƙara nuna mata banɗaki da dai sauransu. Haka yarinyar nan ta kwanta ta fara bacci. Da misalin ƙarfe 12:30 na dare, bayan kowa a cikin wannan gida ya yi bacci, sai wannan yarinya ta buɗe idonta ta tashi a kan gado, ta sauke ƙafafuwanta a kan ƙasan wannan ɗaki. Sauke ƙafafuwan take da wuya sai ƙafafuwan suka ɗaga suka hau kan iska. Ma'ana yarinya kenan ta ɗaga ta hau kan iska tsakanin wannan ɗaki. Ta bi wannan gida gaba ɗaya ta lalata socket ɗin da suke cikin wannan gida. Sannan shi kansa rediyon da aka kunna domin yana karatun Kur'ani ta je ta lalata shi. Duk a cikin ƙanƙanin lokaci. Duka wannan gida tsit kake ji, babu wani karatun Kur'ani. Maƙotan su Lukman ma gaba ɗaya karatun Kur'ani da suka saba kunnawa ya fara raguwa kaɗan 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 kaɗan, su saura kaɗan. Gaba ɗaya gidan su Lukman ba a jin karatun Kur'ani kwata-kwata. Sai wannan yarinya ta doso ɗakin ta ta koma za ta kwanta. Ta kusa kaiwa ɗakin kenan sai ta ji karatun Kur'ani ana yi daga cikin wani ɗaki. Tana zuwa ta laɓe a taga sai ta ga cewa baban Lukman ne yake ƙiyamar laili ya tashi yana karatu. Ita maman Lukman tana kwance akan gado tana ta bacci. Wannan yarinya sai ta zama iska ta shige cikin bango, ta shiga ɗakin da baban Lukman yake ciki. Ta shige cikin duniyar mafarkin da maman Lukman take yi. Ta lalata wannan mafarki, ta razana wannan baiwa Allah. Kan a jima mahaifiyar Lukman ta tashi a firgice. Ta rikice tana ta juye-juye. Baban Lukman ya katse sallarsa ya zo yana, "Lafiya, me ya faru?" Mahaifiyar Lukman ta ce, "Mummunan mafarki na yi mara daɗi kwata-kwata. Mafarkin na ya tada min hankali sosai. Mafarki na wai gaba ɗaya birnin Star ya zama teku. Muna ta ambaliya a ciki. Igiyar ruwa ɗirka-ɗirka suna sama, gari ya yi baƙi ƙirin. Mutane suna ta limewa suna ta mutuwa. Babu wurin ɓuya, duk ko ina ruwa ne, mutane suna ta mutuwa. Can ni dai ina ta iyo a cikin wannan ruwa ban lime ba. Ana ta nuna min gawawwaki da gidaje da suka rurrushe, da dabbobi da bishiyoyi da tsuntsaye da suka halaka. Igiyar ruwa tana ta yawo da ni tana mammaka ni a cikin ruwa. Numfashina yana ɗaukewa yana kawowa. Ruwa yana dukan fuskata da hancina yana gangarewa. Can sai wani ɗan ƙaramin hannu ya shaƙe ni ya limar da ni a cikin tekun nan. Wannan ƙaramin hannu ya shaƙe min wuya ya danna ni a cikin wannan ruwa, ina ta tafiya cikin zurfin teku. Ina dosan ƙasan tekun nan, duhu na ƙaruwa, numfashina na ƙara ɗaukewa. Ƙarshe sai na ji numfashina saura kaɗan ya ɗauke, shine kaga na firgita na tashi." Baban Lukman ya ce lallai tabbas wannan mafarki yana da ban tsoro. Kuma koma wane ne dole wannan mafarki ya bashi tsoro. Yarinyar nan sai ta fita daga cikin wannan ɗakin, dama can san tana ciki ba. Ta zamanto iska ne a cikin wannan ɗaki. Ta bi bangon wannan ɗaki ta fita. Tana tafiya akan iska ta zo bangon ɗakinta, sai ta shige cikin wannan bango. Ta zo ta tsaya a saman iska setin inda gadonta yake. Tafin ƙafafuwanta suna kallon shimfiɗaɗɗen gadon da ke ƙasanta. Kyakkyawan kitson gashinta yana kallon saman ɗakinta. A sannu-sannu jikinta ya fara rikiɗa yana dawowa gangar jikin ɗan adam. Ya fara ne tun daga yatsun ƙafafuwanta ya tafi zuwa gwiwarta har ya zo ƙugunta.
Da ƙarshe gaba ɗaya jikinta ya zama gangar jiki, sai ta faɗi ta kwanta kan wannan gado, ta ja bargo ta rufe jikinta, ta fara bacci.
Masu sauraro, lokaci ya yi na wannan littafi da muke karantawa mai suna Labarin Lukman, wanda Mus'ab Bashir ya rubuta sa a cikin shekarar 2023. Za mu dinga karanto muku wannan littafi duk ranar Juma'a ƙarfe 8 na yamma. Saboda haka masu sauraro, a danna mana like da subscribe, sannan a kaɗa ƙararrawa domin idan shirin ya zo a dinga sanar da ku. Sannan kada a manta, idan littafin ya ƙayar da kai, ka bar comment. Sai an jima.